Ku danna subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa.
Magana ne akan waɗanda ba sa son su yi aiki saboda iyayensu suna da kuɗi, ko kuma iyayensu ba su da kuɗi, suna da rufin asiri normal normal. Wai ba za ka fita ka je ka yi aiki ba. Wai kana jira tsohon nan ya mutu ka ci gado. Kana nufin lokacin shi yayi ya ware ka zo ka ci gado. Bayan kai ya kamata a ce ba ma dukiyar baban zaka nema ba, baka san ta yadda za ka je ya neme ta ba. Ya sha wuya, shi ma ya yi gwagwarmaya. Kai ma ka nuna masa kai ma za ka iya fita tsayin daka ka je ka nema halalin ka gurin sana'arka. Ba wai ka jira wai sai ya mutu ba sannan kana fankama da gado. To din ka fankama da gadon babanka shine mene? Shi ma idan ya mutu, kada ka manta cewa shi ma idan ya mutu Allah ya ɗau ransa, kai ma sai Allah ya so dukiyar ta yi albarka a hannunka sannan za ta yi. Amma majority mutane sun raja'a su ce, da to tunda mu muna da shi, babanmu yana ɗan ƙarfi, ai ba zai yiwu ba, ba za mu je mu yi aiki ba. Kawai bara mu jira in ya mutu shikenan kawai a raba mana gado mu je mu yi duk abin da muke so. Bayan shi kuma yana so idan ya bar muku gadon nan, ya bar muku dukiyar nan, yana son ku tsaya tsayin daka ne, ku tattala ta, ku inganta ta, ku daraja ta, sannan ku san ina ne za ku fuskanta a rayuwarku na ci gaba. Amma mutane da yawa ba sa yin haka. Ba zan kira suna ba, akwai wasu wanda na sani wanda mahaifinsu ya rasu, dukiya iya dukiya mai nauyin gaske Allah an bar musu, wanda an daɗe an daɗe ana raban gadon nan nasu. To daga baya baban da bayan kowa an raba mai gado, amin, bayan kowa an raba mai gado, kowa ya gefe da zai da nashi, wasu akalla kowa ya samu motoci da filaye da gidaje da kuɗaɗe ba su irgwa. To amma da yawa sun ƙi tattala kuɗin. Wata 2 da mutuwan baban zuwa wata 3, wai dukiya ta fara karewa a hannun yaran nan. Ina suka kai kuɗin? Ina suka kai shi? Oho. To majority irin wa'annan dole sai mutane sun yi takatsantsan. Kada ka jira ka ce duk babanka yana da kuɗi za ka tsaya wai sai ya mutu sannan ka je ka raba gado kusan. A'a, kai ma ka buga ƙirji ka fita ka je ka nema kuɗi. Yanda ya je sha wahala a wani guri, kai ma ka nuna cewa za ka iya. Ba wai ka jira wai cewa sai ya mutu sannan za ka je ka yi aiki ko kuma a raba muku gado, ka je ka hau mota babba, ka sai sabon gida, ka sa babbar riga. A'a, kai zuciya tun yana da rai ya san cewa kai ma kana da zuciyar neman naka, ko da baya nan ba za ka yi dogaro da nashi ba. Kai ma za ka iya riƙe iyalanka kamar tamkar yadda ya riƙe ku. Amma mutanenmu ba sa wannan, musamman kuma 'yan arewa. Kowa jira yake babansa ya mutu ya ci gado. Allah ya kyauta. Allah kuma ya sa mu gane, Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya jiƙar iyayenmu, mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sannan kuma wannan cuta da take addabar Najeriya, Allah ya warkar mana da ita, Allah ya nesa da ita, Allah ya can da ita. Amma akwai gyara sosai a ƙasar nan.
My God.